Die, die. Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima, oh.
Allah yi sauri mana ka bani.
Kai nake zubawa mana.
Yawwa.
Gashi.
Eh, kullum burina shine na kasance tare da nagartaccen
Kai, kaga yarinyar nan tana ja.
Mai sake
Duk da dai ba kallon fina-finan Hausa nake ba, amma kaji sai maganganun ta ake.
Idan kika ce haka, alamu sun nuna cewa kina buƙatar masoya maza da mata.
Kai, ai da kuɗi na nake zuwa nake siyo fina-finanta. Na san ko baka ce na san wannan yarinyar ce.
Kai ma ai ka san duk mai sana'ar
Sadiya Gamji.
Ita fa kaga ta zo da ɗaukaka kamar tauraruwar hamada.
da zai isar da zuwa ga Burinsa masoya. Saboda ita ce hanyar da za ta sa kayan nasa su
Sai zancen ta ake a ko'ina.
Ƙara bolin mana muji.
Kaji?
To, kai ma ka san da aure da mutuwa duk lokaci ne, amma ina da burin yi nan gaba insha Allah.
Kuma a cikin irin masoyan da kike so suke son ki, za ki so samun wanda za ki aura ɗin?
A'a, gaskiya ba ni da wannan burin.
Masha Allah. Ya maganar award ɗin da muka ji an ce za a yi wanda ba a taɓa yin irinsa ba? Kina tunanin samun wani abu a wurin kuwa?
To, ina fata dai, amma akwai manya a gabana. Sai dai kuma ban fidda tsammani ba. Ina addu'ar Allah ya sa ina ɗaya daga cikin waɗanda za a ba wannan award.
To masu sauraron mu, wannan hira ce kai tsaye muke yi daga gidan rediyon Amart Entertainment Radio.
Eh, ku buga mini sauti, Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata baby ta ki kula ni, tana ta yi min yanga. In kin yi tunani ai kwalla ita ce asalin langa. Duk wanda
Fahad, ina ka shiga ina ta neman ka?
Neman me yake mun?
Yaushe rabanka da Sadiya?
Oh, dama maganar neman da yake min kenan?
Kada ka riƙa hukunta kanka akan hukuncin da baka dace da shi ba.
Me kike gani a tare da ni?
Fahad, kana santa?
Me hakan zai amfana da ni?
Me yasa kake cutar da kanka? Me yasa kake jin haushinta alhalin bata san halin da zuciyarka take ciki ba?
Ita makauniya ce?
Ba makauniya ba ce, amma zuciyarta bata kalle ka haka ba. Ya kamata ka waiwayo da hankalinta inda ya dace ta ganka. Fahad, mace fariritawa da nunawa take so.
Bata ziyarce ni ba ne. Ba haka Sadiya ya kamata ta zama ba.
Idan bata zama haka a da, dole ta zama yanzu. Aiki yana mata yawa, dole ka yi haƙuri ka amshe ta a yanayin da take yanzu. Idan ka sanar da ita halin da kake ciki, za ta saurara, za ta gyara. Za a musu award. Na kira ta ta ce in faɗa maka wayarka a kashe. Ya kamata ka je.
Malam, da kaman gidan uban wa zaka je?
Ba za ka iya mutum magana ba kenan sai ka haɗa mana zagi?
Eh, an ga kai waye?
To zan ga uban da zai hana shiga nan gurin.
To ni zan ga
A'a, kai, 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 me haka?
Hajiya, kowa kati yake ba mu shiga, shi ya ba mu kati ya shiga mana. Dan me?
Ga Sadiya, da Allah ina ruwanki, da Allah shige mu shiga da Allah.
A'a, Fahad ne fa. Kaga, me yasa za ka kama faɗa da mutum baka san shi waye ba?
Kowa ba kati ya ba mu, ya wuce mana.
To guri na yazo. Ko za ka hana shi shiga ne?
Okay.
Baya sanarwa da mutane wajen ke zo?
Sai na muka magana tukuna sannan na shiga nan gurin.
Kaga, Fahad, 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 ya haƙuri. Ya haƙuri.
Da kake mu wata magana da Allah. Mu wata magana.
Ya haƙuri.
Ofisa, da Allah ku ya haƙuri, da Allah ku bar shi shiga da Allah ku ya haƙuri.
Ya haƙuri dan Allah, shige mu je. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Shige mu je, ya haƙuri.
Okay.
Ok, to shikenan. Alright.
Kallo na kike?
Ha'a. Malama, lafiya?
Ba ki ga komai ba tukunna, sai an fara tantancewa.
To category na best song, wanda ya yi nasara a wannan gasar shine Ado Gwanja.
Karramawa ta gaba, lifetime achievement, wayanda suka ga jiya suka ga yau.
Alhaji Hamisu Lamido Iyantama.
Gwarzon wato mai bada umarni
shine Kamal S Alkali.
To sai kuma wato award na gaba wanda za a baiwa gwarzuwar jaruma, best actress. Rukunin kuma na wayannan wato gwarzaye su ne.
Zan baki duk abin da kike so.
Inna, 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 Abdullahi, lafiya? Mariya!
Ni dai addu'a ta Allah ya baki lafiya.
Don Allah ku bani na mutu. Ko na huta da bakin cikin duniyar nan.
Jikin mama ne ba lafiya take faɗa mu.
Ko dai ka zo ne kamar kwalele ka tafi?
No, ba haka bane. Ki ma fa mumun ciki ko ba ki ji?
A best actress ita ce Sadiya Gamji. A cikin fim ɗin Cuta da Magani.
Sadiya Gamji.
Hakika babu abin da zan cewa da Allah sai godiya. Wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci a gare ni, kuma ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata. Domin lokacin da na shigo cikin hall ɗin nan, akwai wata kalma da aka faɗa min ta bambancin mutane guda biyu. Hakika samun wannan award ya tabbatar min da cewa akwai bambanci tsakanin mai haƙuri da kuma juriya, da kuma mutum mai nuna wulaƙanci da kallon banza ga wanda yake tunanin shi ba kowa ba ne. Allah yakan ɗaukaka bawa da kuma nuna darajarsa a lokacin da ya so da kuma lokacin da ya ga dama. Lokacin da na yanke shawarar shiga fim, wani duhu ya lulluɓe ni, amma lokacin da na sa ƙafata sai haske ya bayyana a rayuwata ta hanyar mutum biyu. Na farko akwai ƙawata Ladiyo da kuma ɗan uwana Fahad. Sun taka muhimmiyar gudunmawa a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa da su ba. Na sadaukar da wannan kyautar ga masoyana. Na farko akwai darakta Ishak Sidi Ishak. Ya taka muhimmiyar gudunmawa a rayuwata. Na gode darakta, Allah ya saka da alkhairi. Bayan nan akwai mahaifana. Baba, na sadaukar da wannan award zuwa gare ka.
Da fatan wannan zai saka farin ciki. Bisalam.
Sadiya Gamji, dana jama'a da sake tafa mata. A kuma tafa ma masoyinta. A award na gaba, wato shi kuma zai je ne wato ga gwarzon jarumi. Rukunin kuma su ne.
Hajiya mahaifiyata ce, amma ta kasa mun uzuri.
Mahaifiya wasa ce an gaya maka?
Wane ne mahaifina?
Umma, ni fa na girma. Shi yasa nake so ya fahimci hakan. Ko yana shakka akan tarbiyyar da ya bani ne.
Ka girma. Ka girma. Wani girma kai?
Wanda ya cinye gasar Best Actor shine Umar M. Sharif.
So alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya bani dama na ci wannan award din. Sa'annan ina godiya ga dukkan ma'aikatan wannan fim din da kuma sauran jaruman da muka taka rawar gani a cikin wannan fim din baki ɗaya. Na gode.